Bibiyar wasu kuɗaɗe kimanin naira biliyan 83 da aka turo su zuwa ƙasar nan domin yin amfani da su a yayin zanga-zangar nuna damuwa da yanayin yunwa a ƙasar nan, kamar yadda wani rahoton jaridar Punch bayyana. Kuɗaɗen su hada da dala miliyan 50 na kuɗaɗen crypto wanda aka toshe su a majiyar da aka tura su, sai kuma ƙarin wata naira biliyan 4 da wasu 'yan siyasa suka ba da gudunmuwa a Abuja da Kano da Kaduna da kuma jihar Katsina. Wannan dai na daga cikin abubuwan da aka gabatarwa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu a yayin gabatar da taron majalisar magabata ta ƙasa wadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta jiya a Aso Rock da ke birnin tarayya Abuja. Majiyoyi da yawa sun tabbatar da ganawar da aka yi ga jaridar Punch, inda suka bayyana cewar an gano wani bature a matsayin wanda ya tsara yadda za a riƙa riƙe tutocin ƙasashen waje a yayin zanga-zangar da aka kammala a kwanan nan, kuma nan ba da jimawa ba rundunar 'yan sanda za ta bayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo.
To a wani ɓangaren hakan na zuwa ne yayin da majalisar magabata ta ƙasa wadda ta ƙunshi tsaffin shugabannin Najeriya ta kaɗa ƙuri'ar nuna ƙwarin gwiwa kan mulkin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Majalisar ta ƙunshi shugaban ƙasa mai ci da kuma tsaffin shugabannin Najeriya, inda suka amince da ɗaukar wannan mataki yayin taron su na jiya wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya shirya fadar Stabila da ke Abuja. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske kan abin da zaman ya ƙunsa, gwamnan jihar Kwara kuma shugaban ƙungiyar gwamnati ta ƙasa Abdurrahman Abdulrazak ya ce majalisar ta gamsu da irin bayanan da ministoci suka gabatar akan irin ci gaban da aka samu ta ɓangaren tattalin arzikin Najeriya. A nasa ɓangaren, ministan ma'adinai Dele Alake ya ce majalisar ta yaba wa shugaban ƙasa Tinubu a bisa jajircewarsa da yake nuna wajen tafiyar da harkokin gwamnati a Najeriya.
Rayuka uku ne suka salwanta a yayin da gidaje sama da 1,000 suka lalace sakamakon ambaliyar ruwa da aka fuskanta a wasu ƙananan hukumomi uku na jihar Bauchi. Jami'an hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Bauchi SEMA su ne suka bayyana adadin a yayin da suka fara ƙididdige irin asarar da aka fuskanta a sakamakon ambaliyar ruwa ta kwanan nan. Shugaban hukumar Mas'ud Aliyu ya tabbatar da adadin a yayin ziyarar gani da ido da suka kai garuruwan da ambaliyar ta shafa a ƙananan hukumomin Shira da Gaida da kuma Katagum. Ya ce mafi yawa daga cikin garuruwan da ke karamar hukumar Katagum sun yi gudun hijira sakamakon lalacewar da dubban gidajensu suka yi, a yayin da sakataren gwamnatin jihar Ibrahim Kashim ya ba su kayan tallafi.
To a wani ɓangaren kuma, masu garkuwa da suka sace mutane 14 na wani ƙauye mai suna Gefe a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna sun nemi iyalan waɗanda ke fama da zazzaɓin cizon sauro da su ba da kuɗin siyan magani domin kula da lafiyarsu. 'Yan bindigar sun kai farmaki ƙauyen Gefe ne makonni 2 da suka gabata, inda suka awon gaba da mutane ƙauyen su 14 da suka hada da mata biyu, tare da neman kuɗin fansa naira miliyan 30 da kuma babura guda uku. Wani shugaban al'ummar yankin wanda ya buƙaci a saka ya sunan saboda dalilai na tsaro shi tabbatar da abin da 'yan bindigar suka buƙata daga wajensu yayin hirarsu da manema labarai ta wayar hannu. Ya ce shugaban 'yan bindigar ya kira iyalan mutanen ta ɗaya daga cikin wayoyin mutanen da suke tsare da su, inda ya faɗa ba cewar uku daga cikinsu na fama da zazzaɓin cizon sauro kuma suna buƙatar a ba su magunguna, a saboda haka dole a ba su kuɗi domin siyan maganin.
A nan kuma hukumar tsara albashi da kasafta arzikin ƙasa ta ce sanatocin ƙasar nan guda 109 kowannen suna karɓar naira miliyan 1.6 a matsayin albashi da kuɗin alawus a kowane wata. Shugaban hukumar Muhammad Shehu shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa wanda aka fitar a ranar Talata a Abuja a matsayin martani kan maganganun da ake yi dangane da hakikanin albashin da kowane dan majalisa yake ɗauka a kowane wata. Hakan ya nuna cewar kowane sanata yana karɓar naira miliyan 12,072,000 a cikin watanni 12, inda gwamnatin tarayya ke kashe wa sanatoci jimillar naira biliyan 1 da miliyan 400 a kowace shekara a matsayin biyan albashi. Alƙalaman da hukumar tsara albashi da kasafta arzikin ƙasa ta fitar sun nuna cewar a kowane wata albashi da alawusin sanata na kamawa naira miliyan 1,063,860, wanda ya haɗa da gundarin albashinsa na naira 168,866, sai kuɗin zuba mai da gyaran abin hawa naira 126,650, sai na biyan mataimaki na musamman wanda ya kama naira 42,216 da kwabo 66, sai kuma kuɗin biyan 'yan aikin gida wanda ya kama naira 126,650. Sauran su ne kuɗin siyan jaridu wanda ya kama naira 25,330, sai kuɗin alawus na mazaɓa.
Wanda ya kama naira 422,000 da naira 166 da dai sauransu.
Ta wani ɓangaren kuma, gwamnatin tarayya ta karɓi sabbin motocin basar guda 70 kenan masu amfani da makamashin gas wanda kamfanin kera motoci na Jet ya samar, a wani mataki na sauƙaƙa yanayin zirga-zirga a ɓangaren sufuri a faɗin Najeriya. Ƙungiyar masu kera kamfanin motoci kenan ta ƙasa ita ce ta bayyana haka da cikin wata sanarwa ya ta fitar. Motocin bas ɗin dai suna iya yin aiki da man fetur da kuma makamashin gas. A wani kware-kwarar buki kenan da aka yi a kamfanin samar da motoci na Jet da ke can Lagos, an bayar da motocin tare da halartar jami'ai kenan na ma'aikatar kuɗi ta ƙasa da wakilai na fadar shugaban ƙasa da ke kula da samar da motocin gas. Jami'in tsare-tsare ga babban sakatare kenan na ma'aikatar kuɗi, Dimas Hamidu, ya tabbatar da tsarin wanda ya ce zai sauƙaƙa tsarin tafiye-tafiye a Najeriya.
A dai cikin labaran na barka da asuba, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC ta saka zunzurutun kuɗi har naira biliyan 50 a cikin asusun bayar da lamunin karatu na ƙasa NELFUND, wanda aka bullo da shi domin tallafawa ɗaliban manyan makarantu wajen ganin sun kammala karatunsu a ƙasar nan. Hukumar ta EFCC ce ta bayyana hakan jiya Talata yayin wata ziyarar ban girma da shugaban kula da asusun Akintunde Soya ya kai sharkwatar hukumar EFCC da ke Abuja. A yayin ziyarar, Mr. Soya ya nuna jin daɗin sa kan irin gudunmawar da kuma tallafin da hukumar ta EFCC ta baiwa asusun na NELFUND. Ya jaddada mahimmancin asusun wanda gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta bullo da shi domin magance kalubalen da matasa ke fuskanta a fannin ilimi a Najeriya.
To nan kuma idan muka dawo Kanon Dabo, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya tabbatar da sai hanci kirarin da fitaccen mai amfani da shafukan sada zumuntan na Bello Galadanci, wanda aka fi sai da Ɗan Bello, kan tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC sannan tsohon kwamishinan kana hukumi Murtala Sule Garo. A cikin wani faifan bidiyo da ya yaɗa shafukan sada zumunta a makon jiya, Dan Bello ya zargi tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar APC da wajabtawa dukkanin kana hukumin jihar Kano 44 tura masa kuɗaɗen naira miliyan 5 duk wata. Dan Bello ya kuma wallafa wasu takardu da ke nuna cewa Murtala Garo ya yi amfani da kuɗin wajen siyan kadori a Dubai da London. Da yake zantawa da DW Hausa a jiya, Rimin Gado ya ce shaidun da tsohon ma'aikacin BBC da Muryar Amurka BOA ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na intanet kalilan ne idan a kwatanta da abin da yake da su a hannunsa kenan na hukumar yaƙi da cin hanci da kuma karɓar rashawa a jihar Kano.
A wani labarin kuwa, ministan lafiya Ali Pate ya ce ana neman likitoci da ma'aikatan jinyar da suka samu horon iya aiki a ƙasar nan a ko'ina a faɗin duniya, kuma kaso 67 cikin 100 na kasansu suna yin aiki a ƙasar Birtaniya. Ya ce da ma'aikatan lafiya 'yan asalin Najeriya za su daina yin aikin lafiya a ƙasar Birtaniya, to babu shakka ɓangaren kiwon lafiyar ƙasar zai samu babbar nakasa. Pate ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tsokaci kan sabbin dabarun inganta fannin kiwon lafiya na ƙasa wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince a yi aiki da su domin magance matsalar ficewar likitoci daga ƙasar nan zuwa ƙasashen waje da sunan yin aiki. Ya ce likitoci da ma'aikatan jinya a ƙasar nan na da babban matsayi a ko'ina a faɗin duniya, a saboda haka dole ne ƙasar nan ta yi tunkawo da su. Sai dai ya ƙara da cewar ba kowane ma'aikacin lafiya a ƙasar nan yake barin Najeriya ba, sannan kuma waɗanda suka barta su ma suna da nasu dalilin.
Karfe 6:10 garin Faruruwa na karamar hukumar Shano na haka abun yake a Gwale da ke nan cikin birnin Kanon Dabo, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana a da kace mu. Barka da dawowa daga sashin talla. Kai tsaye za mu tsallaka ƙetare, inda Firaministan ƙasar Japan Fumio Kishida ya ce ba zai sake neman tsayawa takara a matsayin shugaban jam'iyyar nan ta LDP mai mulki ba. Ana sa ran shugaban ɗan shekara 67 a duniya na jam'iyyar LDP zai sauka daga mukaminsa na firaminista bayan jam'iyyar ta zaɓi sabon shugaba a watan Satumba. Goyon bayan da Kishida ke samu, wanda ke riƙe da mukamin firaminista tun daga shekarar 2021, ya samu rauni sakamakon badakalar cin hanci ta shafi jam'iyyarsa da kuma yanayi na tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar ke fuskanta da kuma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matatar man Dangote ta ce har zuwa wannan lokaci bata kai ga tsayar da yadda farashin man fetur ɗinta zai kasance ba. Tun da farko wasu rahotanni sun yi kirarin cewar 'yan kasuwar mai sun yi hasashen cewar matatar man ta Dangote za ta riƙa sayar da litar man fetur kan naira 600. To sai dai shugaban sashen sadarwa na rukunin kamfanonin Dangote, Anthony Chiejina, ya ce har zuwa yanzu ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa mai zaman kanta Ipman bata kai ga ƙulla wata alakar kasuwanci da su ba. A saboda haka sai ya kira ga jama'a da su yi watsi da jita da ake yi, yana mai cewar kamfanin na da hanya ta isar da sakonsa a hukumance.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi wani abin ban mamaki a fagen kasuwar musayar 'yan wasa kenan, ta fara zawarcin tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafar Napoli Victor Osimhen. Yanzu haka ɗan wasa Osimhen ya kasance cikin waɗanda ƙungiyar ta Chelsea ke kishirwar ganin ta ɗauka ƙungiyar, duk da kasancewar a baya mai horas da ƙungiyar Enzo Maresca ya fi nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da shirye-shiryen ganin ta ƙarfafa ɓangaren 'yan wasanta na gabanta tun bayan da ɗan wasa Omorodion kenan ya koma Atletico Madrid. A wani ɓangaren kuma ɗan wasa Ademola Lookman ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta na matuƙar farin ciki da wasan da za ta buga da Real Madrid a gasar cin kofin UEFA Super Cup kenan a daren yau da ƙarfe 8 na dare, domin ganin sun nuna bajintar su a fagen ta maula tun bayan lashe kofin gasar Europa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 14 ga watan Agusta a shekarar 2015 ne tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci shugabannin hukumomin tsaro da su kawo ƙarshen ayyukan 'yan ƙungiyar ta da ƙayar baya ta Boko Haram cikin watanni 3. To sai dai har zuwa wannan lokacin hare-haren ƙungiyar na ci gaba da addabar al'ummar ƙasar nan. Haka zalika a rana irin ta yau, 14 ga watan Agusta a shekarar 2012 ne dubun dubata masu zanga-zanga suka taru a birnin Tunis, babban birnin ƙasar Tunisia, inda suka zanga-zanga domin nuna adawa da yunkuri da ake na rage ƙarfi da kuma iko har ma da damar baki da mata ke da shi a ƙasar ta Tunisia.
Masu aro gabaki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin tarayya ta ce ta tushe kuɗaɗe sama da naira biliyan 83 da aka so yin amfani da su a yayin zanga-zanga da ta ɓarke a ƙasar nan. Majalisar Magabata ta ƙasa ta kaɗa ƙuri'ar nuna ƙwarin gwiwa akan mulkin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamnatin tarayya ta siyi motocin bas masu amfani da makamashin gas daga hannun masana'antun cikin gida. Da ka ƙetare kuwa, ƙasar Japan na shirin samar da sabon firaminista yayin da Kishida ya alkawarin sauka daga kan shugabancin jam'iyya mai mulki.
A bar dariya mai noma ko bai sayar ba zai ci abunsa. A bar dariya mai noma ko bai sayar ba zai ci abunsa, karin maganar ke na wannan rana. Ko Lawale Omoni ne ta ce labaran. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.